Mu na ƙarshe mun tsaya a matashiya ta 36 da ya ce qauluhu yahdi man yasha'u wa ya'simu wa yu'afi fadlan. Haka ne? Da haka za mu tashi matashiya da ke biye mata, matashiya ta 37, qauluhu wa kulluhum yataqallabuna fi mashi'atihi baina fadlihi wa adalihi. Kuma wannan shine darasin mu na 13. Imam Tahawi ya ce wa kulluhum, kuma dukkan bayi, yataqallabuna, suna jujjuyawa, suna kai komo, fi mashi'atihi, cikin ganin damar Ubangiji. Baka isa ba kai wani abu sai in Allah ne ya so. Baka isa ba ka zartar da wani abu sai in Allah ne ya yadda. Da akansa yamshuna ala kaffil qadari, suna tafiya ne bisa ga tafin kaddara, sai yadda ta juya su, sai yadda aka yi da su. An gane ko? Wanda kuma bayani ya riga ya gabata cewa ba abin da ke faruwa sai Allah ya so, ba kuma ya cin karo da mashi'ar ɗan adam. Allah yana da mashi'a, bayi ma suna da mashi'a, amma mashi'ar Allah ita ce sama da mashi'ar bayi. Bayi suna nufi, Allah yana nufi, amma ko bayi sun yi nufi, nasu nufin baya tabbatuwa sai abin da Allah ya nufa. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Kaga kowa yana da mashi'a, sai dai wace mashi'a ce gaba? Mashi'ar Allah. Ubangiji ya ce ba za ku so ba san da zai sa abu ya faru illa an yasha Allah, sai in Allah ne ya so. Idan kun so, son ku ya dace da san Allah, sai abu ya faru. Amma da za ku so Allah bai so ba, to abin ba zai faru ba. Wanda Allah ya so ne zai faru, ba naku ba. To daka dai a nan ma yana daɗa tabbatarwa da Allah mashi'a ne, kuma mashi'ar Allah gaba take da mashi'ar kowa, gaba take da mashi'ar komai. Da haka wa kulluhum, dukkan bayi, yataqallabuna, suna kai kawo, suna jujjuyawa, suna gudanar da lamuransu ne fi mashi'atihi, cikin ganin damar Allah, baina fadlihi wa adalihi, tsakanin falalarsa da adalcinsa. Mun yi bayani akan meye falala, meye kuma adalci. Falala shine kayi abu mai kyau, a so ka kai abu mai kyau kuma kayi, kuma in kayin a baka lada. Duk wani wanda kaga yana imani ba isassa bace, gaman katarin Allah ne. Duk wani wanda kaga yana kan daidai ba yin kansa ba ne, gaman katarin Allah ne. Shine yaga dama ya dora ka akan daidai din. To kuma dan falala, bayan ya dora ka akan daidan, kuma in kai daidan ya biya ka lada. Wannan ita ce falala. Ladan da Allah yake bawa bayi ba fa wai cancantarsa suka yi ba, ba irin lada ne na tsakanin mutum da mutum ba. Kamar wani ya zo ya yi maka aiki, ka ɗau kuɗi ka biya shi, wannan haƙƙinsa ne. Aikin nasa ya yi daidai da kuɗin da ka bashi. Amma shi ku Allah ya ce ka yi abu, ka yi, duk abin da ka yi aikin da shi ai nasa ne. Lafiyar tasa ce, jikin nasa ne, kuzarin da ya baka nasa ne, abincin da ka ci ka samu ƙarfin nasa ne, kuma duk da haka ya ɗau lada ya baka. Kaga wannan falala ce. Wannan shine falala. Adalci kuma shine kayi ai maka. A falala ana ƙari, a adalci kai da kai ake yi. Idan mutum ya yi aiki ɗaya kyakkyawa, in Allah zai bashi lada sai ya ninka masa irin wannan ladan har guda 10. Kaga duk falala kenan. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. Duk wanda ya mana kyakkyawa ɗaya sai mun ninka masa. To wannan duk yana ƙarƙashin me? Falala. Ka ci abincin Allah, ka sha iskar Allah, ya baka lafiya, shi ya gina maka jiki, kuma ya ce ka yi abu, kuma in kai ya biya ka, kuma in ya tashi biyan ya ninka maka. Wannan duk falala ce. To inda Allah ya ga dama, yadda yake ninka lada, in ya ga dama a wajen zunubi ma sai ya yi me? Sai ya ninka. In kai zunubi ɗaya a baka alhaki 10, amma Allah baya haka. A nan sai yake amfani da adalci, a can kuma yayi amfani da me? Falala. In kai zunubi ɗaya sai ya baka alhaki ɗaya. Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Wanda ya mummuna sai kwatankwacin ta ƙwaya ɗaya, kai da kai, daidai ruwa daidai kurji.
Wannan shi ake nufi da adalci. Kuma duk da haka Ubangiji yana iya yafewa. Kayi laifin, a madadin ya baka zunubi ɗaya ko a madadin ya ninka maka zunubin yadda yake ninka maka lada, sai ya baka daidai da daidai, bai ninka ba. Kuma in ya ga dama ma sai ya ce tafi, na yafe maka. Wannan duk yana ƙarƙashin me? Adalci, adalci. To wannan shine abin da Imam Tahawi ya faɗa a wannan matashiya. To shi Sheikh Salih Fauzan, Allah ya ƙara masa lafiya ya ji kansa da rahama kai, yake cewa wa kullul ibadi la yakhrujuna an taqallubi fi mashi'atillah. Dukkan bayi ba sa fita daga kai kawo a ƙarƙashin iko da ganin damar Allah, baina fadlihi, tsakanin falalarsa, ala ahli da'ati, ga masu yi masa da'a. Ma'ana masu da'a suke shan falala, su Allah ke wa mu'amala da falala. An gane ko? Wa ahli alkhairi, kuma haka nan ma'abuta alheri, ma'ana wanda suke kan turba madaidaiciya, suke aiki da abin da Allah ya ce, annabi ya ce, to su ne suke kan alheri. To waɗannan su suka fi kowa shan falala, domin su ɗaya ne a ba su 10. Wa adlihi ma ahlil kufri, Allah kuma yana adalci tare da kafirai, ma'ana duk da sun saba masa, duk da sun kisi abin da yake so, amma kuma baya ta more a kansu, ba zai zalunce su ba, domin baya daga cikin sifofinsa zalunci subhanahu wata'ala. Allah ya fi ƙarfin yayi zalunci, zalunci mustahili ne a haƙƙin Allah. Wa shirki, haka nan mushrikai, duk da suna saba wa Allah, suna yin abin da Allah ya fi ƙi, shine shirka, amma kuma in ya tashi musu ukuba ko sakamako yakan musu adalci, ba ragi ba daɗi, daidai ruwa daidai ƙurji. To da wannan ne sama da ƙasa ta tsaya. Wannan shine abin da ya gagari da yawa daga cikin mutane. Duk wanda ya samu damar ya zalunci dan uwansa sai ya zalunce shi. Ubangiji kuma ya haramta zalunci. Shi daman ba zai yi zalunci ba, amma ya ɗauko mana lissafin daga sama dan mu shiga taitayin mu. A hadisi kudusi ya ce, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Ya ku bayina, ni a kankin kaina na hana kaina zalunci. Malamai suka ce wannan bayani ne warawara dan a fahimta, ba wai dan haka hakikanin abin yake ba, domin asalin zalunci shine ka ɗauki abin da ba naka ba. To shi Allah akwai abin da ba nasa ba? To amma sai ya ce maka shi kansa ya hana kansa zalunci. Kai kwa daman zaka iya zaluntar dan uwanka, domin naka daban nasa daban. In ka taba nasa ka zalunce shi, in kai masa abin da bai dace da shi ba ka zalunce shi. To Allah ya ɗauko lissafi da kansa ne don mu sani, ashe kenan zalunci bai dace ba. Da haka mu kiyaye kada mu zalunci kanmu. Ubangiji ya ce wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zalunta kowa. Inna Allaha la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah baya zalunci daidai da ƙwayar zarra. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Da haka zalunci yana jawo kaskanci, yana jawo zubar mutunci, yana jawo koma baya. Adalci yana jawo kwarjini da girma. Duk lokacin da ka samu wata dama akan mutane sai ka zalunce su, to sai Allah ya rage darajarka, sai kimarka ta zube. Kuma in baka yi wasa ba, duk wanda kake zalunta sai ya samu iko wata rana akan ka. In takamar kafi shi ne yasa kake zaluntar sa, to wata rana sai ka dawo kai ne shi, shi kuma ya dawo shi ne kai. Dan ka gane, in Allah ya so shi ma sai ya raba zaluncin da kai masa, in kuma ya ga dama sai ya samu ɗaukaka a kanka kuma ka kunyata kaskanta a gabansa. Kissar Annabi Yusuf da ƴan uwansa shaida ce, da suka samu dama a kansa ba irin tamoran da ba su yi masa ba, amma a ƙarshe suka dawo ƙasansa. Sun tabbatar da Yusuf zai rama abin da suka yi musu, me zai musu? Suka yi masa, kashe su zai yi, domin su ma rayuwarsa suka nema, suka jefa shi a rijiya don su kashe shi. Uqtulu yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Wannan shine ajandar su. To amma a ƙarshe sai ga Yusuf ya zama sarki, su kuma sun zo a matsayin talakawa.
Da suka gano shine Yusuf, abin ya ba su mamaki. Qalu a innaka la'anta Yusuf? Suka ce wai ko kai ne Yusufu? Qala ana Yusufu haza akhi. Yace ni ne Yusufin da ba kwa son ku gani. Wannan kuma dan uwana ne wanda bayan kun batar da ni shi ma kuka batar da shi, ba ku hakura ba. To yanzu duk kun so ku yi abin da kuka so, amma Allah bai so ba, ga mu da rai. Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Mai rabon ganin baɗi sai ya gani. Yace qad manna Allahu alaina, mu Allah yayi mana ni'ima, an so mu mutu ba mu mutu ba. Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna laqati'in. Da kansu suka rantse suka ce wallahi Allah ya daga ka akan mu, mun gane mun yi kuskure, mun gane mun bata wa kanmu lokaci da muka yi niyyar zaluntar ka, muka zalunce ka, amma dai a ƙarshe gashi Allah ya ɗaga ka, mu kuma mun kaskanta. To amma girma sai ɗan girma. Da haka Yusuf ya ce la tasriba alaikumul yau, a daina ta da wannan zancen, babu wannan tashin tashinan tsakanina da ku a yau. Yaghfirullahu lakum, Allah ya gafarta muku. To da haka mu kiyaye irin wannan. Manzo Allah ya ce ittaquz zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah. Ku kiyaye zalunci, zalunci yana zamowa duhu ga ma'abutansa a ranar tashin alkiyama. To da haka Ubangiji baya zalunci, ka saba masa ya maka adalci, ka kishi ya maka adalci, wannan shine girma. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala yana mu'amalantar kafirai da mushrikai mu'amala irin ta adalci, in sun yi ai musu daidai yadda suka yi. Sai ya ce wa hadha huwa la'iqu bi hikmatihi, wannan kwashi ya dace da hikimar Allah, wa azamatihi, da kuma girman zatin Allah subhanahu mai sarki da buwaya. Fala yajma'u baina mutadaddati wal mukhtalifati, Allah baya hada tsakanin kishiyoyi masu saba wa juna, bal yunzilul ashiya'a fi manaziliha, yana aje abubuwa am inda suka dace da su. Wali hadha, saboda haka ne ma min asma'ihi, na daga cikin sunayen Allah alhakimu, mai hikima. Alhikmatu shine wad'u shay'i fi mahallihi, az-zulmu kuma shine wad'u shay'i fi ghairi mahallihi. Da haka Allah duk abin da kaga ya ajiye a inda ya dace ya ajiye shi. Idan kaga wane ya zama sarki, Allah ya ga dama sannan shi ya dace, ko da kai a ganin ka bai dace ba, Allah yana da wata hikima. Wane ya kuɗi, haka Allah ya ga dama kuma haka ya dace. Wane ya zama talaka, haka Allah ya ga dama kuma shi ya dace da shi. Sau da dama muke da gaggawa, in Allah ya yi abu sai mu damu, amma inda za mu yi haƙuri mu ba a sannu, hikima za ta bayyana gare mu. Me yasa Allah ya kaza? Me yasa Allah ya kaza? Me yasa Allah ya yi kaza? Ka sani duk abin da Allah yake yi akwai hikima. Ya baka hikima ce, ya hana ka ma hikima ce, ya ɗaukaka hikima ce, ya ƙasƙantar ma hikima ce, ya ɗora lafiya, ya san ya ba da lafiya ko ya ɗora cuta hikima ce. To abin da wannan yake nunawa, idan mutum ya fahimci wannan sai ya mu'amalanci Allah mu'amala irin ta bawa da ubangida. Bawa sai yadda aka yi da shi, kuma duk abin da aka yi masa ya gamsu an isa a yi masa, sai ya sallama, sai ya miƙa wuya. Ina fata an gane. To da haka yana daga cikin sunayen Allah Alhakimu, wa min sifatihi alhikma, kuma yana daga cikin sifofinsa hikima, azanci, aje komai a inda ya dace. Da haka Sheikh Fauzan ya ce alhakimu alladhi yada'u al-ashya'a fi mawadi'iha. Alhakimu ana nufin wanda yake aje abubuwa a inda suka dace da su. Fa yada'u al-fadla fi ahli da'ati, ya aje falala a ɓangaren ma'abuta da'a, shine in sun yi mai kyau ya ninka musu sau 10. Wa yada'u azaba, kuma ya sanya azaba fi ahli al-kufri, a cikin kafirai, su ma ita ta dace da su, amma kuma baya ninka musu. Wal ma'asi, hakanan ayyuka na sabo ya aje su, azaba ya sanya ta ga ma'abuta sabo wanda ita ta dace da su. Bai dace ba mutum ya laifi kai masa kyauta, abin da yafi dacewa in yayi laifi ai masa me hukunci. Wannan shine ababin adalci. To amma ababin girma da ɗaukaka da afuwa, to shi kuma yana iya sawa ko kayi laifi a madadin a hukunta ka kuma sai ai maka kyauta. Wannan kuma afuwa ake nufi ko afuwa ake cewa.
Sheikh Fauzan ya ce hadha fadluhu subhanahu wa adluhu, wannan falalar Allah ce mai girma da buwaya kuma adalcinsa ne. Wannan shine matashiya ta 37. Matashiya ta 38, qauluhu, Imam Tahawi ya ce wa huwa muta'alin anil adadadi wal andadi. Allah ya ɗaukaka gaburan kishiyoyi da tsareku. Allah bai da kishiya kuma bai da sa'a. Addiddu shine kishiya, anniddu shine sa'a. In aka ce kishiya, wanda yake kishiyantar Allah cikin ayyukansa, Allah bai da wannan. An gane ko? In aka ce sa'a, wanda yake yin irin abin da Allah yake yi daidai da daidai, babu. Da haka Allah bai da sa'a kuma bai da kishiya. To shine Sheikh Fauzan ya ce muta'alin ay murtafi'un bi zatihi wa qadarihi. Abinda ake nufi da muta'alin, maɗaukaki, ay murtafi'un, wanda ya ɗaukaka yayi bisa sama, bi zatihi, da zatinsa, wa qadarihi, da ikonsa. Daidai da faɗin Allah huwal qahiru fawqa ibadihi, qahru sifa wa qahru zati. Ma'ana Allah isassa sama take da isar kowa, sannan zatinsa ma sama yake da zatin kowa. Duk wata halitta da ka sani ƙasa take da Allah, ƙasa ta fuskar iko, ƙasa ta fuskar waje. Domin Allah shine sama da dukkan halittarsa, ba wata halitta saman Allah, duk halitta a ƙasansa suke. Ya sa su a cikin wani kwanso ko wani kwali ko wani gida, ya rufe su. Wanne ne wannan kwanson ko gidan? Shine ƙasa da sama. Duk halittu a tsakanin nan suke, ya rufe su ruf, shi kuma yana saman sammai subhanahu wata'ala. Shi yasa ya ce a amintum man fis sama'i ay yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur, am amintum man fis sama'i ay yursila alaykum hasiba. Da haka shi Allah saman sammai yake, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Zatinsa sama yake da halittarsa, kuma ikonsa ma sama yake da na halitta. Ba wani wanda ya isa ya zartar da wani abu sama da na Allah, ba wani wanda zai ba da umarni sama da na Allah. Duk umarnin mai umarni ƙasa da umarnin Allah yake, duk ikon mai iko ƙasa da ikon Allah yake. To haka nan zatin Allah subhanahu wataala, dukkanin sauran zatuttuka ƙasa suke da nasa subhanahu wataala. To shine ma'anar muta'alin, ay murtafi'un bi zatihi wa qadarihi wa qahrihi. Haka nan rinjayensa ya buwayi kowa, Ubangiji ya rinjayi kowa. Wallahu ghalibun ala amrihi walakin aktharan nas la ya'lamun. Anil adadadi, ya fi ƙarfin kishiyoyi, wal andadi, da tsaraku, ma'ana sa'anni kenan. Fal andadu, abin da ake nufi da al andadu, humul amsalu, su ne kwatankwaci, washubaha'u, da masu kamanceceniya, wan nuzara'u, da sa'annin juna. To Allah di yafi ƙarfin wannan. Laysa kamislihi shay, la yushbihu shay, wala nadhira lahu subhanahu wata'ala. Ba abin da yake kamarsa, ba wanda ya sa'ansa, ba wanda yake daidai da shi. Wallahu subhanahu, Allah mai girma da buwaya, laysa lahu nadhirun, bai da sa'a, wa laysa lahu mathilun, bai da kwatankwaci, wala shabihun, bai da mai kama. Fala ahada, ba wani da dai, yushariku Allah, da yake tarayya da Allah, wala yushabihu, ko yake kamanceceniya da shi, wala yusawihi, ko yake daidaito da shi, jalla wa ala, mai girma da buwaya. Wa hadha min uluwi qadrihi wa qahrihi, wannan yana daga cikin ɗaukaka ta iko da ɗaukaka ta rinjaye na Ubangiji subhanahu wataala. Wa huwal aliyyu, Allah shine maɗaukaki, bi zatihi, da zatinsa, fauqa makhluqatihi, sama yake da dukkan halittarsa. An gane ko? Da haka Allah sama yake da dukkan halittarsa. Duk wata halitta da ka sani ta Allah, ƙasan zatin Allah take. Amma al-addadu, amma abin da ake nufi da al-addadu, kishiyoyi, jam'i ne na diddu, sai ce fahumul mu'ariduna lahu, sune masu fito na fito da Allah. Allah ya fi ƙarfin wani ya fito na fito da shi, sai dai kai ta haukakka, amma baka isa kai fito na fito da Allah ba. An gane ko? Fir'auna ya ce ya Hamanu ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila Ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Sai Allah ya ce wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi wa sudda 'anis sabil wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Yayi ta hauka, yayi ta shiririta, wai ai masa dogon gini zai hau ya leko ubangijin Musa. Sai Allah ya ce kash, wannan shiririta ce da shirme. To haka nan Namruz ya ce da Annabi Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce inna in iz qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, shi ma sai ya ce me? Ana uhyi wa umitu. Wai dole sai yayi fito na fito da Allah. Ibrahim ya ce Allah yana rayawa yana kashewa, sai ya ce ni ma ina rayawa ina kashewa. To shine sai Annabi Ibrahim ya ce fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq. To ai Allah shi yake zuwa da rana daga mahudarta. Kullum in kaga rana ta hudo daga sama, waye hudo da ita? Allah. To in kana so mu gane kai din ka isa kai fito na fito da Allah da gaske, to bari sai lokacin da rana Allah ta hudo daga gabas, kai ma mu ga taka ta hudo daga yamma, su haɗa a tsakiya. To kaga ko wannan ai ƙarya yake yi. A kusa aka ƙure ƙaryarsa. Fa'ati biha min al-maghribi. Allah ya ce fa buhital ladhi kafar, anan ne kafirin ya ɗimauce, dole ya ja baki yayi shiru saboda an ƙure ƙaryarsa. To da haka Ubangiji ba shi da wanda yake fito na fito da shi. In ma ka ce za ka yi fito na fito da Allah, sai dai kai ta shiriri ta ka da haukaka, amma ɗan ƙanƙanin lokaci za a gane ƙarya kake yi, baka isa ba. To wannan kaɗai ya isa ga mai hankali ko babu nassi ya san cewa Allah akwai shi, kuma Allah shine ya isa, shine mai rinjaye. Hatta kafirai sun yadda akwai Allah, sai dai kin imani da shi da suka yi, amma sun yadda akwai Allah. Yanzu ƙaramin misali, jirgin Titanic, yau an ce wajen shekara 100 ko 200 da wani abu da faruwarsa. Wani jirgi ne na ruwa Turawa suka yi shi, suka gama ƙure kimiyya da fasaharsu wajen yin sa, ta fuskar girma da injinan da aka sa masa da na'urori da kaza da kaza. Aka ɗora shi akan teku za a yi gwaji, sai suka yi kuskure, sai suka ce wannan jirgin ba wanda ya isa ya tunkare shi, ko Allahn da ya yi duniya jirgin nan ya fi ƙarfinsa. To shine ya nuna musu su ba kowan kowa ba ne, sai da suka cika shi da mutane tak. Aka ce kankara ce fa, kankara ba wata kankara arziki ba ma a cikin teku, in ka hada da sauran kankarori, ita kawai ya je ya daka, amma ya juya ya dilmiye ya shiga ƙasa. Wajen mutum 1000 suka mutu a ciki. Kuma har yau duk maitarsu duk bala'insu sun kasa su ciro shi daga ruwa, kuma suna so su ciro shi. Amma tunda Allah ya kifa shi kankara ta danna shi ƙasa, a ɗauko shi ma ya gagara. Sai dai a je yawo, a leƙo, a gani, a yi hotuna, a dawo. Shi yasa duk wanda ko da wasa zuciyarka ta ɗarsa maka wai Allah bai isa wani abu ba, to sai ya nuna maka isar. Wallahi sai abin ya same ka. Shi yasa ahir ko da wasa shedan ya zo ya nuna maka ai Allah bai isa ba, yi maza kai a'udhu billahi, dan wallahi in baka wasa ba sai isar ta bayyana. Saboda yayi alƙawari, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Yace sai na rinka nuna mu mutane ayoyina a sararin duniya har a jikinsu dan su san ni din gaske ne. Daka da kariya cewa Allah ba gaske ba ne ko Allah ba zai iya wani abu ba, to wallahi sai ya nuna maka ya isa. Ina ba ta an gane. Daka Allah ya fi ƙarfin a ja da shi, ba yi da mai ja. Duk wani wanda kaga yana wata tsiya, Allah ne ya ga dama ya ƙyale shi. Kaga mutum ya ci tuwansa ya masa karo yana ko sama da ƙasa za ta haɗe. Ina ma ina ƙahon alƙiyama ya hura. Mutumin banza. Da ka kama shi ka fesa masa tiya ga magana ta ƙare. Ana ba da labari wai akwai wani mai wa'azi ana ce da shi mai ɓarota. A lokacin Janar Abacha ya zagi kowa, ya ce tun daga Janar Abacha har zuwa ɗan sandan da aka ɗauka a yau ma ya ɗura ashar. Kawai sai DPO ya je ya kamo shi da kayan wa'azin nasa da lasbika, irin mai wa'azin Turmin nan ne na kasuwa, sai aka sa shi a sel, sai aka ɗan fesa masa tiya gas, yayi can ya ce ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, wallahi na tuba, wallahi na daina wa'azin, ni a sake ni ma wallahi garaya zan koma. To kaga wannan horon da aka yi masa, shugaban ƙasa ba fa bai san an yi ba. To ina ga sarkin sarakuna Allah da kake cewa a baka kahon tashin alkiyama ka hura, da wa kake yi ne wai? Da Allah ba kake. Allah kake wannan rashin kunyar. Idan ya ga dama riƙe maka fitsari zai kawai na rana ɗaya, shikenan an tashe ka daga aiki. Idan ya ga dama ciwon haƙori kawai zai sa maka, a cikin haƙoranka 36 ɗaya kawai za a taɓa maka, kuma ba cire shi za a yi ba, kawai a ɗan taɓa maka shi, shikenan an rikita maka lissafi, duk komai naka ya tsaya. In ya ga dama ɗan yatsanka kawai nan in ya jefe ka da kankare, ka rinka tauhidi kenan, ko kana so ko ba ka so. Da haka ya ƴan uwa, mu bi Allah mu zauna lafiya. Bin Allah maganin wayo Allah. Da haka Ubangiji bayi da wanda ya isa ya ja da shi. Fallahu laysa lahu mu'aridun wala yudaduhu ahadun. Allah ba wanda ya isa ya ja da shi, ba kuma wanda ya isa ya kishiyance shi min khalqihi, daga cikin halittarsa. Fa innahu idza arada amran, domin shi Allah saboda buwaya da isa, in yana son ya gudanar da wani al'amari, fala yumkinu li ahadin ay ya'tarida, ba wani wanda ya isa ya hana. Yau in Allah yana so ya abu, ba wanda ya isa ya hana. Sai abin ya faru ka rinka kash, ai da na sani, eh da ka sani, in ka sani ma me zaka yi? Sau da dama zaka ga mutum yayi niyya zai yi wani abu, ya dage, ya kaza, yayi kaza. Idan Allah ya so ya abin, sai ya ɗauke tunaninka, sai ya gama abin sai ya dawo maka da hankalinka. To wai ni ina ma abin ya faru? To ka isa ne ma? Kwakwalwar taka da hankalin naka ba shi yake juya ba. In ya ga dama bacci kawai zai ɗora ba, ba za ka tashi ba sai an gama komai, sannan sai ya farkar da kai, sai a ga tsiya, me za ka yi? An gama aikin, gama ya gama. Shi yasa duk abin da mutum yake yi, Allah kawai haƙuri ne da shi, yana zura mana ido, amma ba wani abu da muka isa mu. Yanzu duk mutanen da suke ja da Allah a duniya, kafirai waɗanda za su zagi Allah, wanda za su ce bai isa ba, wanda za su ce ma ba Allah, falalar Allah da ganin damar Allah kuma sai yake ba su iko suna abin da suka ga dama. Me hikima? Hikima shine dan su ci gaba da ruɗuwa da hakan, suna ganin su ne da isar. Sai sun gama tara zunubin, sun gama tara zunubin, shi kuma yana tara musu sakamakon su. To lokacin da zai dirkake su ya kama su, su kansu sun san an musu adalci, ba su yi sasce zalunta su yi ba. An gane ko? Ko kai da kake ganin su, in an kama su zaka tabbatar Allah bai zalunce su ba. Yanzu ruwan tufa da aka yi, Allah ya cika duniya, ya halakar da kowa, ya shafe ta, ba wanda isa ya ce Allah ya yi zalunci, saboda shekara 50,000 ya turo annabi Nuhu yana wa'azi, amma daga su daki Nuhu, su sumar da shi, su ce masa mahaukaci, su yi masa kaza, su yi masa kaza, shekara 50,000 aka ɗaga musu kafa. Yanzu ka taɓa jin wani wanda ya zo ya ce lokacin da aka yi ruwan tufa da gaskiya Allah ya zalunci mutane? Ya zalunce su ba. Saboda sai da ya gaya maka tsawon lokacin da ya ba su, annabin da ya turo musu, yadda suka yi wa annabin, sannan a ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya aikinsa. Yanzu Fir'auna a ruwa Allah ya danna shi, ya shaƙe shi, ya nutsar da shi, ya kashe shi a ruwa, da shi da duk wanda suke tare da shi. Ka taɓa jin wani ya ce Allah ya zalunci Fir'auna? Ko arna ba sa faɗa. Saboda me? Saboda sai da Allah ya gama masa talala, ya ba shi tsawon lokaci, shekara 40 ya yi yana zaluntar mutane, yana yanka jarirai Banu Isra'ilawa, ‘'ya'yansu maza ai ta yankawa, shekara 40, kuma yana tutiyar shi Allah ne, ana rabbukumul a'la, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ya zagi annabi Musa, ya ce da shi wulaƙantacce. Duk Allah ya ɗaga masa ƙafa, amma duk da haka Fir'auna bai shiga taitayinsa ba. Yana yanka jariran Bani Isra'ila tsawon shekara 40, amma hakan bai ishe shi ba, Sai da wata rana ya sha giyan mulki ya ce kai, yau fa gaba ɗaya har iyayen zan kashe. Ya ce inna haula ila shirzimatun qalilun wa innahum lana lagha'izun wa inna la jami'un hadirun. To waɗannan mutanen ba su taka kara sun karya ba, kuma duk sun dame mu, da aka yau kwab ɗaya za mu yi musu. To shine Allah madaukakin sarki ya ce to ya zo inda kuma bai isa ba. Idan da yana tsakura a zaluncin muna ɗaga masa ƙafa, a yanzu bai isa ba. To shine sai Allah Musa ya addu'a, sai Allah ya ce ba hanyar teku, za mu yi masa kisan wulaƙanci don mu kunyata shi. Kisan wulaƙanci Allah ya masa, ya kashe shi a ruwa. Kisan wulaƙanci kuma kisan azaba, domin mutuwa a ruwa tana daga cikin mafi wahalar mutuwa. Shi yasa a musulunci duk wanda ya mutuwa a ruwa ake bashi darajar me? Shahada da ladan shahada. Amma Fir'auna kaga a ruwa ya mutu, shahada yayi? Azabar so mun taba Allah ya fara ɗanɗana masa daga duniya kan ya wuce a can. Da haka Allah ya sa shi a ruwa, sai da ya kai tsakiyar ruwa ya danne shi. Kuma malamai suka ce hikimar da ya sa Allah ya kashe shi a ruwa, ai ruwan Misra yana daga cikin ruwan da Fir'auna yake cika baki cewa shi yake gudanar da shi. Alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. To kaga an ruwansa ne, ai ba zai ci shi ba. To shine Allah ya wulaƙanta shi. Ruwan da kake cika baki cewa kai kake gudanar da shi, a ƙarƙashin ikon ka yake, to shiga ka tsira mu gani. Shine Allah dan ya wulaƙanta shi ya sa shi a ruwan, ruwan ya cinye shi. To sannan kuma Allah ya sa ruwan ya watsi da shi, ya fito da shi waje. Hatta kayan jikinsa ba abin da suka yi, ɗamararsa ba ta kwance ba, haka malaman tarihi suka ce. Yadda ruwan ya cinye shi haka ya watso shi waje. Me hikimar dawo da shi? Sauran ba su dawo ba, duk su ruwan ya tafi da su, amma shi me yasa aka dawo da shi? Saboda a nuna ƙaryarsa na cewa shi Allah ne. Gashi a kwance a yashe a wulaƙance, ruwa ya cika cikin banza ya mutu. Ya za Allah ya zama haka? Ba zai yi Allah ya zama haka ba. Wasu malaman tarihi da tafsiri suka ce ma abin da yasa Allah ya masa haka, saboda waɗanda suka yadda Allah ne da gaske har sun fara yaɗa jita-jita cewa ai ɓacewa yayi, ya koma babbar fadarsa ne ya huta. To sai Allah ya dawo musu da shi a kwatami. To da haka wannan yana nuna maka Allah shine Allah, ba a ja da shi a wanye lafiya. In mulki ya baka ba a sannu, in kuɗi ya baka ba a sannu, in ilimi ya baka ba a sannu, in lafiyar jiki kake takama da ita ba a sannu, ba a ja da Allah. Ka kiyaye ranar da zai waiwaye ka wallahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yumli lidh-dhalimi hatta idza akhadhahu lam yuflitu. Allah yana daga cikin ɗabi'arsa da haƙurinsa, yakan ɗaga wa mutum ƙafa ya ta sheƙi aya, ka ɗauka kamar ba zai kama ka ba. A'a, ka kiyayi. Bahaushe ya ce duk nisan duk faɗin gona akwai kunyar ƙarshe. Hatta idza akhadhahu, idan Allah ya tashi kama ka, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. In ya tashi kama ka to sai ya kama ka kamun da baka isa ka kuce ba. Manzo Allah bayan ya faɗi wannan hadisi sai ya karanto ayat suratu Hud, wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. Haka daman kamun Ubangijinka yake in zai kama azzalimai. Inna akhazahu alimun shadidun, shi kamun sa mai tsanani ne mai ƙarfi. Sai ce inna fi zalika la'ayatan liman khafa azabal akhirah. Cikin haka akwai abin lura ga duk mai tsoron azabar lahira. In a duniya ma Allah yana irin wannan kamun, to ina kuma in an je lahira? Azabar lahira tafi. Kazalika al'azabu wal azabul akhirati akbaru law kanu ya'lamun. Wannan ma azaba ce Allah ya kama ka a duniya, ita ma azaba ce, amma ya ce azabar lahira tafi girma. Allah kiyaye. Da haka Allah ba yi da wanda ya isa ya ja da shi, ba wanda ya isa ya kishiyance shi cikin halittarsa, domin shi idan yana so yayi abu ba wanda ya isa ya sha gabansa. Wa yamna'u amrahu subhanahu wata'ala, ballantana ya hana shi al'amarinsa. An gane ko? Da haka Allah ba a hana shi. Duk wani wanda zai zo dan ya gaya maka wani shehu yana da wata falala, yana da karama, wai Allah ya nufin kaza shehu ya hana, ƙarya ne. Ƙarya ne, babu wannan magana. Ƙarya ne.
A ce wai mala'ikan mutuwa ya zo ya karɓi ran wani, wai wani shehu ya ce a dawo da ran, a fincike. In yana dawo da ran wasu, ya dawo da nasa man, ya hana kansa mutuwa mana. Yau shi shehun da ake cewa ya hana mala'ikan mutuwar yana ina? A in kura tana maganin za ta yi kanta. Kuma kan ya hana mala'ikan mutuwa ya karɓi ran wani, ubansa fa ya mutu, uwarsa fa ta mutu. Me yasa bai dawo da su ba? Shi yasa Allah ya ce da kafirai, falaula in kuntum ghayra madinin. Idan kun ce babu lahira, ba za a je lahira ba, ba za a yi muku hisabi ba, to ga dan uwanku nan a gaban ku zai mutu, tarji'unaha in kuntum sadiqina, ku dawo masa da ran man in kun isa. Duk wanda ya ce maka yana da iko har zai ja da Allah, ka ce ya dawo da ran babansa, ya dawo da ran mahaifiyarsa, ya hana kansa mutuwa. To amma zaka sha mamaki, an riga an tafi da hankulan musulmi, an tafi da hankulan bayin Allah, kuma sai a gaya musu wannan magana kuma sai su ce karama ce. Wai a ce maka wai wani shehu ya ce wai a lahira wai za a yi bala'i. Ko ofishin Hizba aka kai shi ya isa ya faɗi wannan magana, in dai Hizba tana aikin ta da ya dace. A lahira zaka ce wai za a yi bala'i, to da wa za ka yi bala'i? A fakaice fa zagin Allah ake dan a yabo wasu shehunnai, wulaƙanta Allah ake dan a yabo wasu shehunnai. Ya kamata musulmi su dawo hayyacin kansu, su san Allah ba abun wasa ba ne. Wa ma qadarullaha haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah ya ce ba su san girman Allah ba ne ba. Ƙasa fa gaba ɗaya Allah zai riƙe ta ne da ɗan yatsa ɗaya. Wannan kake jin wani zai ja da shi? Ba Yahude fa ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a gigice, a firgice, ya ce wata aya na samu a cikin Attaura ta tayi min da hankali, ta gigita ni game da girman Allah. Duk bishiyoyin duniya ranar lahira Allah zai riƙe su da ɗan yatsa ɗaya irin ɗan yatsansa. Duk tekun duniya Allah zai riƙe su da ɗan yatsa ɗaya. Duk duwatsun duniya da ƙasa zai cafe ta a ɗan yatsa ɗaya, sannan yayi kirari ya ce ni ne mai mulki, ina masu mulkin duniya. Manzo Allah da ya ji wannan ya fashe da dariya, sai karanto wannan ayar. Yace ai mutuna Allah ya gaya mana wannan kuma mun sani kuma mun yadda. Allah bai da sa'a, Allah ba abun wasa ba ne ba. Wa ma qadarullaha haqqa qadarihi, amma ba san girman Allah ba. In dai kaji mutum yana cewa wai wani zai ja da Allah, wai wani ya ce a a a a a ba a sannu. To da ka ba wanda Allah zai yi abu ya tsaya gaban Allah, babu shi, kowaye shi bai isa ba. Wa iza arada i'ta'a, wa iza arada i'ta'an, idan ya so yayi kyauta shi Allah, fala ahada yamna'u, ba wanda ya isa ya hana shi. Idan Allah zai baka abu, duk duniya in ta ce ba ta so ba ruwansa da ita, sai ya baka. An gane ko? Cewa ba wanda ya isa fa magana ce ta ko salihan bayi ko wanda ba salihai ba. Salihin bawa baya hana Allah aikinsa, annabawa manzanni ba su hana Allah aikinsa. To ina kuma ga kafirai? Annabi ma in Allah zai yi kyauta baya hana shi, saboda shi Allah ka'idar aikinsa ba a shiga gabansa, saboda gaba yake da kowa. Shi yasa zaka ga Allah sai ya ɗau dukiya sai ya ba kafiri, musulmi suna so? Cikin musulmin nan akwai waliyai, ba za ka so ba, amma shi Allah baka isa ka hana shi ba. Yanzu idan kafiri yana mulkin Najeriya, musulmi suna so? Amma sun isa su hana? Idan musulmi yana mulkin Najeriya, kafirai suna so? Amma sun isa su hana? Wannan shine ka'ida. Idan Allah zai yi kyauta ko zai yi aikinsa, ba a shiga gabansa. Ko annabawa ba sa iya hana Allah abu. Su da suka san girmansa ma ba sa cewa a'a, ba sa sa masa baki. Ƙaramin misali, walillahi almasalul a'la. Ba wai dan kwatanta Allah ba, a'a, a ƙaramin misali dan mu fahimta. Yanzu kai a matsayinka na uba a gidanka, kowa a ƙarƙashinka yake, sai za ka yi wani abu, wani zai hana ka? Idan wani ya zo ya ce baba wallahi ba za ka yi ba cikin ‘ya'yanka, me za ka ce maka? Ya girmama ka? To mallakar da muke wa gidajenmu ba ta kai ba in ka haɗa da mallakar da Allah yake wa komai, domin shi samar da abubuwan yayi, mu ku aro ya ba mu.
Gidan da Allah ya baka aro kana jin naka ne zaka yi abin da kaga dama. Ƴaƴan da Allah ya baka aro kana jin naka ne zaka yi abin da kaga dama. To ina ga shi halittarsa ce, samar da su yayi. Ya fi ka iko akan abin da kake jin naka ne. Dan kai aro ya baka, shi ko mallakarsa ce. To amma sau da dama za mu ji ana faɗa dan a girmama waɗansu waliyai, ai waliwa ne sai sun so Allah yake yi, in ba su so ba Allah baya yi. To yanzu su ne allolin ko shi ne Allah kenan? Su ne sama kenan ko shi ne sama? Ai duk wanda aka ce sai abin da yake so za ka yi, ya nuna yake shi ke me sama da kai, ba kai ke sama da shi ba. Amma wannan shine lissafi fili fa, ɗaya a tara da ɗaya biyu. Amma sai ka rasa yadda mutane duk aka juya hankulansu. In an faɗa haka su sai su jima ai darajar wali yake ta kai, sun kuma manta da darajar Allah. In dai ka yadda waliyai su suke yi, sai abin da suke so za a yi, to ya nuna Allah kuma ƙasa yake da su. Ko ka faɗi wannan da bakinka ko kar ka faɗa, wannan shine yadda lissafin zai kasance. Kuma wannan baya cin karo da cewa akwai bayan da Allah in suka yi rantsuwa yana kuɓutar da su. Wannan daban da kuma cewa sai abin da suke so yake yi. An gane ko? In cewa na yi kaza na lamunce maka, daban da kuma me ka ce sai abin da kake so zan yi. Ku gane lissafin a fili yake. Kuma da manzo Allah ya ce daga cikin mutane akwai waɗanda in suka yi rantsuwa Allah yana kuɓutar da su. Shin me ya ja musu wannan? Biyayya. Ai kwadaitarwa ake dan kai biyayya, kuma an faɗi sunayensu? To kai me yasa ka zo ka ware? Yanzu shi ya zo ya ce shehu wane ne da shehu wane ne da shehu wane ne, saboda ƴan ƙungiyarsa ne. Ya naɗa musu wannan rawanin. Shi ko annabi da ya ce cikin bayi akwai masu wannan, bai faɗi ƴan ƙungiyar wane ba. Kuma bai ce suna da wani salati saɓanin nasa ba. Ko ba haka ba? Kuma ya naɗa ƴan ƙungiyarsa, amma in ƴan wata ƙungiyar ne ko mun salatinsu ko mun nagartarsu, su ba za a samu wannan a cikinsu ba. Irin abin da muke gani daga wajen wasu nasu waliyai ne, amma wanda ba nasu ba, ba a waliyi a cikin wata ƙungiya sai a ƙungiyarsu. Tare da Allah da ya ce waliyai, ƙa'ida ya faɗa, bai faɗi sunaye ba, bai faɗi ƙungiyoyi ba. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Tabbas Allah yana da waliyai, amma me ya ake a zama waliyin Allah? Ba suna ba ne, ballantana ka ce duk mai suna kaza wali ne. Ba kama bace ta fuska, ballantana ka ce duk mai dogon hanci wali ne. Allazina amanu wa kanu yattaqun, wanda suka yi imani suka yi takawa. Imanin nan ga rukunnan sa nan guda shida, in ka ƙara ɗaya ka ɓata, in ka rage ɗaya bai ba. Kuma duk wanda ya cika wannan sharuɗan da waɗannan rukunnan na imani, ko kana so ko baka so, sunansa me? Mai imani. Duk wanda yake tsoron Allah bayan imani, ko kana so ko baka so, wali ne, ko a garinku yake ko ba a garinku yake ba, ko ya shiga ƙungiyarka ko bai shiga ba. Allazina amanu wa kanu yattaqun. Kuma walittaka ba shine yin wani abun ban mamaki ba, a ce kana tafiya akan ruwa, wannan ba shine walittaka ba. Sihiri ma yana jawo haka, ‘yan rufa ma suna haka. A ce kana tashi sama, wannan ba shine walittaka ba. Superman ma yana tashi sama, ko ba haka ba? Shikenan Superman ma wali ne. Spiderman din na yara baya tashi sama? Ka isa ma ka kai Spiderman tashi? Kuma Spiderman arni ne, shi ma wali ne? Ashe ba tashin ba ne walittakar. A'a, imani da tsoron Allah shine walittaka. Ganin damar Allah ne ya gudanar da wani abun ban mamaki a hannunka ko a hannun Jacob ko a hannun wani daga cikin bayi, ko da ba mai imani ba. Amma walittakar ita kan sai da imani, sai da tsoron Allah. Allazina amanu wa kanu yattaquna. In awliya'uhu illa almuttaquna. Inna akramakum indallahi atqakum. Shi yasa malamai suka ce man kana lillahi atqa kana lillahi aula. Duk wanda yafi tsoron Allah yafi walittaka, ko bai taba yin wani abun ban mamaki ba. Inda yafi ka tsoron Allah yafi ka walittaka.
Ganin damar Allah ne yayi wani abun ban mamaki a hannunsa, amma ba sharadi ba ne. Kai ba wali ba, ko annabi ba sharadi ba ne sai ya zo da mu'jiza. Ko annabi ba sharadi ba ne. Ganin damar Allah ne yake ba annabawa mu'jiza. Idan bai ga dama ba sai ya ki ba da mu'jizar, kuma wannan bata rage annabtar da komai ba. To haka walittaka, ganin damar Allah ne ya gudanar da wani abun ban mamaki a hannun wali. In bai ga dama ba, ba zai ba, kuma wannan bai rage walittakarsa komai ba. Ballantana mutane su ruɗu har su je su ta neman sihiri, wai dan sun yi wa mutane, dole sai sun yi wa mutane wani abun ban mamaki dan a ce waliyai ne. Su ki cin abinci, su sa ƙarago a baki, su jiƙa da yawu su haɗiye, wai dan a ce ba su ci abinci ba kwana 2. A ce za a yi tafiya, ya ce shi ba zai hau mota ba, in kun tafi ya ruga a guje ya sha kanku, wai duk dan a ce ya riga ku zuwa, ai wali ne. Me ya kai ka haka, bawan Allah? Hutar da kanka. Imani da tsoron Allah shine walittaka, ba wani abu ba. Da haka Allah subhanahu wata'ala idan ya so yayi kyauta, ba wanda ya isa ya hana shi. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun wala abdun salih. Ko mala'iku in Allah zai yi kyauta ko zai gudanar da wani abu, sai dai su sallama, ba sa cewa a'a, ba su isa ba. Wa idza arada man'an, haka in Allah yayi nufin hana wani abu, ya hana yin hani li shay'in ga wani abu, fala ahada yu'tihi, kuma ba wanda ya isa ya bayar. An gane ko? Idan Allah zai bayar, ba wanda ya isa ya hana. In zai hana, ba wanda ya isa ya ce me a bayar. Ku fahimci wannan. Me saƙon da ake so mu ɗauka a ƙarƙashin wannan? Kar ka ji tsoron kowa cewa zai hana ka wani abu, sai dai Allah bai baka ba. Kar kuma ka ɗauka wani ne zai baka ka manta da Allah, bai isa ba. Allah ne mai bayarwa. Idan Allah ya baka, shi bai isa ya hana ka ba. Kai wallahi in Allah ya baka, shi da kansa ma sai ya miƙa maka, bai isa ba. To koma me wani zai baka, wannan yana nuna maka asalin kyautar daga waye? Daga Allah. Ka fi yabawa Allah sama da wani. Amma yau zaka ga da yawa daga cikin mutane sun fi tsoron bayi ƴan uwansu wajen samu ko wajen hani, sun ma manta da Allah. Idan wani ya maka wata kyauta ta gigita ka, sai kai ta yabansa ka ma manta da Allah. A'a, Allah ne farko, shi ya fara baka, shi wancan miƙo maka yayi. Dole ka fi godewa Allah, shi kuma wannan ka yaba masa na ya miƙo maka, ko Allah ya yi amfani da shi wajen baka. Shi yasa manzon Allah ya gaya wa mutane tare da kyaututtukan da yake yi, ya ce ku sani ba fa ni ne mai bayarwa ba, ni miƙowa ce tawa, asalin mai kyauta shine wa? Allah. Innama ana alqasim wallahu huwal mu'ti. Ni mai rabawa ne, amma mai kyautar shine Allah. Kaga kenan in za mu kiyaye wannan ka'idar, ba za mu je mu ce ya ma'aikin Allah ba mu ba, sai dai mu ce Allah ba mu. In ya so ba mu, sai ya biyo da shi ta hannun annabi ko ya biyo da shi ta hannun wani. Ina fata mun fahimci wannan. Ya tabbata a cikin sunna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan faɗa bayan kowace sallah, yakan ce la Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Hadisin yana cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, hadisi mai lamba ta 844 cikin Sahih al-Bukhari, 500 kuma da 93 cikin Sahih Muslim. Duk lokacin da annabi ya idar da sallah, idan ya juyo bayan yayi sallama, cikin zikirarrukan da yake yi, Allahumma la mani lima a'taita, kuma sahabbai suna ji, Allah ba wanda ya isa ya hana abin da ka bayar, wala mu'tiya lima mana'ata, kuma ba wanda ya isa ya ba da abin da ka hana, wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, kuma wadata ba ta tsinana wa mai ita komai a wajenka. A duniya ne wani in yana da kuɗi ake shayinsa, masu mulki suke ɗaga masa ƙafa. Shi Allah ba haka ba ne ba. Duk kuɗinka in ka je gabansa sai ya hukunta ka. Kuɗi baye wa Allah kwarjini, mai kuɗi baye wa Allah kwarjini idan zai yi hukunci. Wannan yana nuna maka buwayar Allah tafi gaban komai, tafi gaban kowa, subhanahu wata'ala. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na wata rahama, fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya riƙe musu ya hana su. Wa ma yumsik, duk abin da Allah kuma ya riƙe wa mutane na wata rahama, bai so su da ita ba, bai ba su ba, fala mursila lahu min ba'di, ba wanda ya isa ya aiko musu da wannan. Wa huwa al-azizul Hakim, shi Allah mabuwayi ne mai hikima. Da haka Sheikh Fauzan ya ce fala nidda lillahi, Allah bayi da kishiya, wala bayi da sa'a, wala didda, Lahu, kuma bai da kishiya, fi ma ya amuru bihi, cikin abin da yake umarni, wa yanha anhu, da kuma wanda yake hanawa. Ma'ana umarni da hani daga Allah ne kai tsaye. Ala lahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. An gane ko? Da haka hatta umarni da zaka ji an ce ayi kaza a bar kaza a shari'a, duk Allah ne yake yi. Manzo Allah nasa kawai isarwa ne. Manzo Allah kawai nasa isarwa ne. Amma yau zaka samu cikin shehunne akwai wanda yake cewa in muka yi kaza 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 kaza. Akwai wani shehi da na taɓa gani yana faɗa, ku sha giya, ku ɗaura laya, ku naɗa guru, ku yi maita irin ta da, mu ɗin nan mun tsaya muku. Manya. Ma'ana yanzu shine yake cewa a yi ko a bari. Ya zo da sabuwar shari'arsa. Allah ya ce kar a yi, shi ya ce a yi. Har da cewa a yi maita, a sha burbutu, a naɗa guru, a yi laya, a yi maita irin ta da, saboda rainin da ake wa muridansa ya tsaya musu. Shine Allah ya ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Lalle suna da waɗansu kishiyoyi da suka sa wa Allah wanda suke shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai ce ba. Allah ya hana, shi ya ce ayi. Allah ya ce ayi, shi ya ce kar ayi. Allah ya kiyaye. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala shi ke umarni, mai mulki ya kai duk isassa da buwayarsa, sai ka samu opposition party, sai ka samu mai ja da shi. Sawa'an mulkin soja ake yi, sai ka samu waɗanda ba su yadda ba suna ja, kuma dole ba yadda aka iya da su, dole cin kasuwa da maki. Wannan kaɗai ya isa masu mulkin duniya su shiga taitayinsu. Balma a wasu lokutan shi kundin tsarin mulkin ne yake tanada cewa dole a samu mai opposition party, pressure group, haka suke cewa. Kundin tsarin mulki ya yadda a yi pressure group. Pressure group shine wanda su ba su yadda da mulki ba kuma su yi ta kushe mai mulki. Amma shi a mulkin Allah ba a isa ba, babu wannan. Waya kifu didda tanfizi awamirihi, kuma zaka samu waɗanda suke ƴan tawaye. Duk zafin mulkin mai mulki sai ka samu ƴan tawaye a cikin mulkin sa. Kila wanda za su yi ta fasa bututun mai, kila waɗanda za su yi ta sata a daji, kila wanda za su rinka kama mutane ana biyan kuɗin fansa. Duk wannan ba tawaye ba ne? Tawaye ne. To da haka a mulkin masu mulkin duniya halitta su ana samun wannan, a mulkin Allah babu. Fal mukhalaf fal makhluqatu, dan haka ababan halitta kulluha dukkaninsu laha musharikun, suna da kishiyoyi. Amma fal khalqu yatashabahuna fil ilmi, haka nan su bayi suna kamanceceniya da junansu a cikin ilimi. Zaka ga wane yayi kama da wane, ko wane yana irin abu irin na wane a ilimi, wal ismi haka a suna, wa fi kulli shay'in, a cikin komai ma ana samu. Wane ya kama da wane ta fuskar kuɗi, wane ya kama da wane ta fuskar rowa, wane ya kama da wane ta fuskar kyauta, wane ya kama da wane ta fuskar halitta. An gane ko? Amma shi Allah babu wanda ya kama da shi cikin komai nasa. Da haka ya ce fil ajsadi was sifati, a gangar jiki ma bayi suna kamanceceniya da juna, haka na aiki bayi suna kamanceceniya da juna. Wa yashtarikuna fil af'ali, kuma suna tarayya cikin ayyuka. Kaga wane yana aiki irin na wane. Wal amlaki, haka mallaka, wane yana da kuɗi irin na wane, kadarorinsa kamar na wane. Kai wani ma zaka ga wane da wane kaddara su iri ɗaya, duk abin da wane yayi sai kaga wane ma sai yayi. Haka Allah ya kaddara musu, suna tafiya kunnen doki, kankan da kankan. To wannan a cikin bayi kenan. Wallahu subhanahu, shi ku Allah mai girma da buwaya, la yushbihuhu ahadun, ba wanda yake kama da shi, wala yusharikuhu ahadun, ba wanda yake tarayya da shi, subhanahu wata'ala. To da haka lallai mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala shine Allah, duk wanda ba shi ba kuma bawansa ne. Sai dai bayi Allah ya ɗaga darajar wasu akan wasu. Kuma duk da haka ba wanda yake tarayya da Allah, ba wanda yake sa'an Allah, ba wanda yake daidai Allah.
Ba wanda ya isa ya ba Allah umarni ko ya hana shi, shi yake ba kowa umarni kuma shi yake hana kowa. Ba wanda ya isa Allah ya kyauta ya hana, amma shi yake hanawa kuma ba wanda ya isa ya bayar. An fahimci wannan? Cikin faɗar wannan babu wulaƙanta duk wani mai daraja. A'a, cikin faɗar wannan an aje komai ne a mahallinsa. A bawa Allah haƙƙinsa, bayi ma a ba su haƙƙinsu irin nasu. Amma matuƙar kana jin cewa wani daidai yake da Allah, to ka rikita lissafi. Ko wani yana iya wa Allah katsalandan a cikin aikinsa, to ka rikita lissafi. Tun daga nan lissafi ya wargaje maka, kuma ba ta inda zaka kamo bakin zaren sai ka dawo ka gyara nan. Daka idan aƙida ta daidaita, aka kaɗaita Allah cikin haƙoƙinsa, ba a sanya masa kishiya ba, ba a sanya masa abokin tarayya ba, to wallahi komai zai gudana daidai. Daga nan ne sai a dawo matsayin annabawa, su ma sai a tsaftace, a daina haɗa su da waliyai. Sai a dawo su ma waliyai a daidaita musu sahu, a daina haɗa su daga magarin mutane. Amma an rikita lissafi, an ɗauko annabawa an maka a ajin manzanni, an ɗauko manzanni an shigar da su haƙƙin Allah, an ɗauko waliyai kuma duk an cakuɗa. To a yau sai kaga idan mutane suna magana sai ka rasa waiwa suke bautawa ne. Allah suke bautawa? A'a, annabawa suke bautawa? Waliyai suke bautawa? Duk abin ya rikice. Ka ce musu maguzawa, su ce suna la ilaha illallah. To amma la ilaha illallah da ta zo dan a aje komai a ajinsa, ai komai filla filla, duk sun cakuɗa ta. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.